Ɗaya daga cikinsu malami ne, ɗaya daga cikinsu mawaƙi ne, sa'annan kuma shahararre a cikin arewacin Najeriya. Kamar yadda Rariya suka kawo wannan labari, wato kamar yadda Sheikh Sani Yahaya Jingir ya fito ya bayyana cewa daman dai kun san shi, sannan kun san abin da ke bayyana cewa ya ƙara da bayyana cewa Allah ya taimaki Tinubu ya kuma sake bawa gwamnatin Musulun Musulun nasara, in ji Sheikh Sani Yahaya Jingir. Wannan kalamai ne wanda da dama sun ja mai zagi. Sannan Yahaya jima yana supporting Baba Bola Ahmed Tinubu, wanda ake zargin cewa ana ɗan rage mai wani abu a cikin aljihun shi, wanda shi ma da yake sarawa da su. Hakan ne yasa yake supporting ɗin wannan gwamnatin da bata ba al'umma tsaro, sannan kuma bata damu da rayuwar al'umma ba, sannan bata damu da abin da ke faruwa da al'umma ba, sai shi ɗaya, wato wanda mai bayyana cewa babban karen nasu, wanda shi daman tuntuni kowa ya san wane ne shi. Ya bayyana cewa ba don ranar dimokuraɗiyya ba, da babu wanda ya isa ya ci abinci ya shiga ɗaki ya kunna fanka har ya iya buɗe baki ya ce ba ma yi, in ji Rarara. Wannan shi ma shine kalaman da yake ganin cewa wato mulkin dimokuraɗiyya ya ba wa Najeriya abubuwa da dama sosai. Sai dai za mu iya bayyana cewa hakan ƙarya ne, sannan kuma hakan ba wani abu bane ba na gaskiya. Hakan ra'ayin shi ne domin ya ga cewa ya kare gwamnatin da yake supporting da kuma abin da ake bashi a cikin wannan gwamnati. Tabbas za mu iya bayyana cewa mulkin dimokuraɗiyya ya kawo ƙarshen abubuwa da dama a cikin arewacin Najeriya, kai Najeriya ma gaba ɗaya. Sannan ya hana ƙasashe da dama, sannan ya hana ƙasarmu da dama ci gaba. Kai dimokuraɗiyya gaba ɗaya ita ce ta hana Afirka zuwa inda ya kamata. Yanzu mu duba Nijar. Tunda wato Tchiani ya karɓi wannan karaga ta suka bar mulkin dimokuraɗiyya, sun samu abubuwa na ci gaba da dama wanda mu tsawon shekarun mulkin dimokuraɗiyya mun kasa samun wannan abubuwa. Afirka na ɗaya daga cikin abin da ya hana Afirka ci gaba, mulkin dimokuraɗiyya. Mulkin dimokuraɗiyya ya cutar da Afirka, sannan kuma ya hana Afirka ci gaba sosai ba ɗan kaɗan ba, ta fanni daban-daban ya hana Afirka ci gaba. Domin da ce mulkin soja ake yi, da ko da baka saka zagi sojan ba, amma dai sojan nan zai yi duk abin da zai domin ya ga cewa ya kare haƙƙinka, sannan kuma ba zai saci kuɗinka ba, sannan zai gina ma abubuwan da yake ganin cewa ya cancanta a ce an kawo ci gaba cikin ƙasarsa mai albarka. Amma mulkin dimokuraɗiyya ba haka yake ba. Shi tamkar neman kuɗi ne, ka zuba kuɗi sannan ka kwashe abin da ka zuba a gaba. Haka ne fa abin da kawai suke yi. Allah ya kyauta.